Yasha'u, yana ba da ita ne ga wanda iso. Sannan ina so mu ƙara fahimta. Duk abin da kuka ga yi wa wani, Allah ya wa wani, to baka da tambaya. Ba wata cancanta da wani abu za ka gani a gurin wani na baiwa ka ce da me ya cancanta. A'a. Cancanta ɗaya ce tak. Duk abin da iso zai maka to yana so, to ita ce cancanta ka kawai. Kuma duk wanda iso zai wa to shine cancantarsa. Amma iyayensa ne suka yi wani abu, shine wani abu babu. Kawai in dai iso zai yi to ka cancanta. Ko ba wanda ya sai tambaye shi. Malikul muluki idza wahab la tas'alanna an sabab. Sarkin sarakuna ya kyauta, kar ka tambaye shi dalili. Kif ala haddil adab, tsaya akan ladabi, kar kai wa wanda ya isa wauta. Ba a kawai sai ka tsaya. Saboda haka in ka ga baiwa gurin bawa to kar ka ja. Kar ka ja, kar ka yi hasada. In mulki ya bashi ƙyale, in dukiya ya bashi ƙyale, in ilimi ya bashi ƙyale, in farin jini ya bashi ƙyale, in kyan kira ya bashi ƙyale, in wata fasaha ya bashi ƙyale, ka bi shi kurin. Wannan bai cancanci komai sai dan shi ya so kawai ya masa. Shi kenan sai ka karɓa ka zauna lafiya, kuma falalarsa tana da ‘yan ka roƙe shi kai ma sai ya baka. Yasa in za ka roƙi Allah kar ka ɗauka akwai wani abu da yake da girma. Kar ka yi. Ina, ai Allah kawai za ka kalla. Yanzu in ka ce za ka roƙi Allah ya baka sarautar duniya gaba ɗaya, kar ka yi ɗar, ya isa ya baka. In dai ya ansa kawai sai ya baka, kuma duniya sai ta bi ka. Ba wanda ya isa. In so kake a ce a tarihin duniya ba wanda ya taɓa kuɗi irin ka, ka roƙe shi kai tsaye, ya isa ya maka. Ba abin da yake gagara, ka gagare shi, ba abin da ba shi da talauci. Iko ne mutlaki, mashi'atu mutlaka, ba abin da zai tsaye da ita. So da ka sai dai in bai so ba, amma in ya so shine sai kunnal fadl bi yadillahi yutihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so. Domin aina lakum annahu la yu'ta ahadun misl ma utitum. Aina kuka samu cewa ba za a ba wani kwatankwacin mu da abin da aka baku na littafi ba, wato shine Annabi alaihi salam ba a bashi ba, sai da shi ba. Sai ce wallahu wasi'un alimun. Allah mai yalwar baiwa ne, alimun kuma sani, shine san inda yake saka kayansa. Wasi'u kuma shine mayalwaci. Tunda Allah yake, tun daga kan Annabi Adam alaihi har yau har tashin alkiyama, Allah bai taɓa maimaita mutum ba. Kowa shi kaɗai yi shi. Ko da sun yi kamanni iri ɗaya, murya iri ɗaya, sai ka samu wajen fahimta inda suke gane abu da irin hali sai sun bambanta, da arziki da abubuwa. Bai taɓa maimai na mutum ba. Kowa shi kaɗai shi. Alam ne mai zaman kansa. In ka kalli itatuwa na duniya ga baki ɗaya, tun daga itacen da aka fara halitta har wanda za a yi tashin ƙiyama a kansa, Allah bai maimaita ko ba zai taɓa maimaita. Duk ganyen da ka sani sabo, zanen da yake ciki da abin da yake cikinsa bai taɓa maimaita. Saboda wanda ba shi da yalwa shine in ya sai ya sake daban ko sai ya sake maimaitawa. Shi ko ba ruwansa da wani. In ya wannan, wannan zai, saboda wasu. Saboda haka in wani abu izo, kar ka tauye shi, kar ka tauye shi, tsaya a nan. Eh, ba a yi wa Allah haka.